Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu game da yaƙin Sudan. Muhimman abu na farko da za mu tattauna akai shine guduwar 'yan farsuna daga gidan yari mafi girma a Sudan a babban birnin Khartoum, wanda an ce daga cikin waɗanda suka tsere har da tsohon shugaban ƙasar Sudan Umar al-Bashir. Shin ina Umar al-Bashir yake a yanzu? Menene hakikanin maganar cewa ya gudu? Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine batun tsagaita wuta, wanda sanarwa ta fito daga zafi-zafi daga wato ministan harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken cewa an cimma matsaya game da yarjejeniyar tsagaita wuta. Shin yaya al'amarin yake? Duka waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba bakon abu ba ne guduwar ɗauraru daga gidan yari a daidai lokacin da ake wato fafata wani yaƙi ko wani rikici ya ɓarke a cikin gidan yarin ko a wani guri da ke makwabtaka da gidan yari ɗin. Ko a ƙasar mu Najeriya an samu wani hari na ta'addanci da 'yan bindiga suka kai ɗaya daga cikin manyan fursunoni na arewacin Najeriya da ke wato Kaduna, inda suka karya gate suka saki ɗauraru, inda aka samu guduwar wasu har da wasu daga cikin shahararru da aka tuhumi cewa sun tsere. Wannan ba bakon abu ne a ko'ina. 'Yan ta'adda sukan fake da yaƙi ko ta fitina su saki ɗaurarru. A wani lokacin kuma 'yan siyasa na amfani da wannan rikici su ainihin yi amfani da gwamnati ko da alƙalamansu wajen a saki wasu mutane ta ƙarƙashin ƙasa, kuma a fito a yaɗa farfaganda cewa tserewa suka yi. Kasancewar duk wanda kotu ta ɗaure shi to babu wanda zai fitar da shi sai kotu. Idan da akwai wasu waɗanda suke so su fitar da mutum ta wata hanya, to suna iya tada hargitsi ko kuma su jira hargitsin ya zo sai su ci ganimarsa wajen sakin waɗannan ɗaurarru. Gidan yarin Ƙofa ɗaya ne daga cikin mafi girman gidan yari da ake da shi a ƙasar Sudan, wanda yake a babban birnin ƙasar Khartoum. Gidan yari ne wanda yake a birnin Bahri a unguwar Koba da ke kusa da kogin Blue Nile. An ce gidan yarin yana kunshe da sashe guda 14 na ɗaure masu laifi, wanda daga cikin waɗannan sassa sashe mafi girma shine sashen da ake ɗaure waɗanda aka yanke masa hukuncin kisa. Sashen da ke biyo bayansa shine sashen da ake ɗaure waɗanda suka aikata miyagun laifuka, musamman waɗanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Haka daga cikin sassan wannan prison akwai gurin da aka ware na musamman domin ɗaure wato ko masu laifi na 'yan siyasa daga cikin shugabanni da sauransu. A lokacin da wannan fitina ta taso a kwanaki 9 da suka gabata tsakanin wato manyan hukumomi na soji na ƙasar ta Sudan, tsakanin hukumar soji wacce take mulki a ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah Burhan da kuma hukumar soji ta ƙungiyar sa kai wacce suke kiran kansu da suna ƙungiyar taimakon gaggawa ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo, wacce ake ta fafatawa tsawon kwanaki 9 bayan gaza cimma yarjejeniya game da manufofin ɓangarorin guda biyu. A manufar ƙungiyar soji mai ci mai mulki a yanzu shine ci gaba da yin mulki a cikin ƙasar, ci gaba da yin mulkin soji ba tare da tawaye yarjejeniyar Turawa da ta wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya na cewa sakamakon wannan yaƙi an salwantar da rayuka da dama, an ƙona birane, wanda hakan ya jefa 'yan ƙasashe da dama cikin halin ɗari-ɗari, wanda hatta jami'an wato ƙasar Amurka ta ɗebe jami'anta da ke cikin wannan ƙasa, tsakanin wato jami'an jakadanci da sauran jami'ai, ina nufin jami'ai na diflomasiya na ƙasar Amurka da ke cikin Sudan. Haka ƙasar Faransa ita ma ta kwashe nata, Ingila da sauransu suna ta ƙoƙarin kwashe nasu jami'an da ma 'yan ƙasar su masu tarin yawa waɗanda suka shiga ƙasar, wanda Najeriya tana daga cikin ƙasashen da ke ƙoƙarin ɗebe 'yan ƙasar su daga cikin wannan ƙasa ta Sudan. A halin da ake ciki yanzu, bayan rincaɓewar wannan yaƙi, an yi zaman yarjejeniya tsakanin wato gwamnatin Sudan ɗin da ƙungiyar da suke wannan adawa, har da gwamnatin Saudiya da wani ɓangare na wakilcin Majalisar Ɗinkin Duniya domin shawo kan wannan yaƙi. To a ƙarshe dai an cimma wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu a cikin ƙasar Sudan, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya sanar da hakan. Sai dai abin da mutane suke da kokonto a kai shine, shin waɗannan hukumomi na soji za su kiyaye wannan yarjejeniya bayan an cin mata? Domin ko a baya akwai maganganu da aka shayi akan a tsagaita wuta, amma ƙarshe ake karya waccan yarjejeniya.
To amma wasu suna ganin cewa yiwuwar a karya wannan yarjejeniyar abu ne mai wahalar gaske, kasancewar yarjejeniya ce da bata tsaya tsakanin waɗannan hukumomi ba, har da wasu daga cikin manyan ƙasashe irin su Amurka da Saudiya. Musamman ma da a halin da ake ciki yanzu jami'an ƙasar Amurka na soji sun mamaye Sudan. Domin na ga wani rahoto da yake nuni da cewa sojojin Amurka suna ta dara tun daga jiya zuwa yau a cikin Sudan. Wataƙila sun dara ne domin zama alƙalai tsakanin sojojin nan na gwagwarmaya na ƙungiyar sa kai da sojojin gwamnati wajen cimma wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta ko wani abin na daban. Wannan shine halin da ake ciki. Sai dai kuma kash, gabanin a cimma wannan yarjejeniya an samu wasu hare-hare masu zafi da suka hada da waccan fursuna ta Kufa wacce muka ambata a baya, inda hakan ya bayi ga kashe fursunoni mutum 5 tare da sakin mafi yawan waɗannan ɗauraru ko ma dai dukansu. Kamar da rahotanni suke nunawa, waɗannan 'yan fursuna sun ɓalla wannan prison ne sun fito sun tsere, wanda kamar da muka ambata muku daga cikin waɗanda aka zargi sun tsere ɗin akwai tsohon shugaban ƙasar Sudan Umar al-Bashir, domin shi ma ya ɓatan dabo, ana zargin ya shiga tawagar waɗannan 'yan fursuna ya sha da ƙafarsa ne. Akwai wani bidiyo da suka yada wanda a cikin bidiyon aka ga jerin gwanon 'yan prison suna ɗauke da 'yan kayayyakin su sanye da kayan prison farare, suna bi ta wata siririya hanya da ke bayan wani gini, suna sulalewa suna barin gidan yarin. To Allah ya muku rahama, kun ga yadda guguwar yaƙi take haddasa fitintunu daga ciki, hana makarantu, rushe su tare da tarwatsa ɗalibai. Kun ga yadda ake ta ɗeba ɗalibai masu karatu a ƙasar Sudan daga cikin ƙasar. Da yadda kuma wutar yaƙi take tasiri wajen sakin ɗaurarru. Wato sun tarwatsa waɗanda suke a killace domin neman ilimi bisa doka, da waɗanda kuma aka killace su bisa laifin da suka aikata. Su waɗancan an kwashe su domin a tsira da rayuwarsu, su kuma waɗannan da kansu za su nema kansu ‘yanci, tare da cewa a cikinsu akwai wanda kwata-kwata ba su cancanci su ci iskar ‘yanci ba, balle su ci gaba da rayuwa a wannan duniyar, saboda sun aikawa dubban mutane ta'addanci ko dai ta hanyar zub da jinanansu ko ci musu mutunci ko tozarta dukiyarsu. To amma kuma gashi ta dalilin yaƙi sun kuɓata. Sai dai kuma akwai wasu rahotanni da suke nuni da cewa fa waɗannan 'yan prisoner ba guduwa suka yi ba, sakin su akai. Kamar yadda ita wannan hukuma ta RSF, hukumar taimakon gaggawa, ƙungiya ce ta sa kai, suka ainihin zargi gwamnatin Burhan da cewa ita ce ta saki waɗannan 'yan prisoner saboda manufofinta na siyasa da wasu abubuwa ɓoyayyu wanda ƙasar take so ta cimma. Kamar yadda shi jagoran ɓangaren wannan ƙungiya ta RSF, wato shi wato Muhammad Hamdan Dagalo, ya bayyana haka a wata takaitacciyar zantawa da aka yi da shi. To yan uwa, kamar yadda jawaban Muhammad Hamdan suka ci karo da rahoto na farko cewa sun gudu ne, cewa sakin su aka yi, waɗannan rahotanni suka ci karo da juna. Har kuma an samu wani rahoton na uku wanda ya ci karo da ita kanta maganar Muhammad Hamdan Dagalo, inda rahoton ya karyata cewar an sake su ne da gangan dan wata manufa ta gwamnati. A'a, jami'an wannan prison sun saki waɗannan ɗaurarru ne saboda maslahar rayuwa waɗannan ɗaurarru, kasancewar ba su da abinci, ba su da magani, haka kuma ma sojojin da ke ba su tsaro sun janye daga wannan ainihin wato ko prison. Na'am, ba shakka yunwa ta yawaita a cikin prison, ba ma a prison ɗin ba, a cikin birnin Sudan abu ne mai sauƙi, domin ta dalilin wannan yaƙi wato Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ba da tallafi ga ƙasar Sudan ta janye, ba wannan tallafi da suke ba wa Sudan sun janye shi a halin yanzu, wanda hakan ya janyo hauhawar kayayyakin masarufi a Sudan. Sakakke ma ya rayu a Sudan a halin da ake ciki a wannan yaƙin ya kuma ɗaurare. To hakan ce ta sa aka wasu da aka zanta da su daga cikin masana wato da kuma wasu waɗanda asalin ɗaurarru ne wanda suka gudu, suka bayyana cewa fa waɗannan ma'aikata na prison sun sake su ne saboda su kubatar da rayuwarsu, cewa ba su da abinci, ba su da magani, idan suka ba su a ɗaure a wannan yanayin za su mutu, ga kuma barazanar harbe-harbe ta ko'ina yana haɗawa da shi wannan prison ɗin, kamar da aka zanta da wani ɗaya daga cikinsu.
من الاشتباكات اللي حصلت في الخرطوم دي، البوليس بتاع السجن فقد السيطرة تماما، لا عنده موية لا عنده أكل، في ناس كان قاعد تموت بالجوع وبالعطش.
قالوا للناس نحن حنطلعكم كلكم، اصبروا الناس دي كلها حتطلع. وبقينا منتظرين حوالي الساعة 1 تقريبا كده، 12 1، جمعوا الأسلحة كلها وخدتوها في حتة وفتحوا البوابات حقت السجن وقالوا للناس اطلعوا. الناس دي قاعدة تطلع كل السجن، حرفيا كل السجن.
To yan uwa masu kallo, game da guduwar Umar al-Bashir, tsohon shugaban ƙasar Sudan, akwai wasu rahotanni da suke ƙaryata cewa guduwa yi. A wasu suna cewa wato Umar al-Bashir ɗin yana nan a asibitin Sudan yana karɓar magani. A ce wasu gabanin kai farmakin dama shi yana ɓangaren asibiti ne, ba yana gurin da yake a ɗaure ba ne lokacin da abin ya faru. Yayin da wasu shi ganin cewa yana cikin waɗanda suka tsira daga cikin prison ɗin domin sha da ransu, amma ba guduwa ya ba. A taƙaice dai Umar al-Bashir babu wani dalili kwakwara da yake tabbatar da cewa Umar al-Bashir ya tsere. Abin ma da ya fi ƙarfi shine Umar al-Bashir yana tsare a hannun hukuma, sai dai ya an fitar da shi daga prison ɗin ne sakamakon waɗancan hare-hare. Wannan ya kama da abin da ya faru da Abba Kyari a lokacin da aka yi wancan mummunan hari, inda Abba Kyari ɗin yake a ɗaure a prison ɗin da yake ta Abuja. Duk bayan wannan jita-jita kuma daga baya hukuma ta tabbatar da cewa Abba Kyari ɗin bai tsere ba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin karamcin shugaba, domin ko da a ce zai gudu a matsayinsa na shahararren shugaba, babu inda zai je. Duk inda mutum zai tafi bai wuce tafi wata ƙasar ba, kuma hukuma tana da damar da za ta haɗa alaƙa da wata ƙasar domin maido da shi gida. To kaga wanda yake shugaba ne ko wani shahararre ne ko wani mai mukami ne, ya kasance ƙarƙashin tsaron hukuma, in dai ba gani za a hallaka shi ba, shi ya fi alkhairi. Sai dai Abba Kyari a wancan lokacin ya ce ya tsira ne saboda gudun yana barazana cewa za a fake da wancan farmaki na ta'addanci a kashe shi. Allah Ubangiji ya kyauta. Wannan shine halin da ake ciki game da yaƙin Sudan zuwa yanzu, kuma an tsagaita wuta. Duk ƙasar da take da shirin ɗebo wato ko 'yan ƙasar ta, to babu jinkiri daga yanzu zuwa wani lokaci. An ce an tsagaita wuta daga nan har zuwa kwana 3, kamar yadda shi ministan harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya bayyana. Ina gani kwanaki 3 sun isa duk wani shugaban ƙasa ɗebe 'yan ƙasarsa, musamman shugaban ƙasar mu na Najeriya daga cikin ƙasar Sudan. Allah Ubangiji ya kiyashe mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Game da wannan yaƙi, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana da nazari, yana da mahanga cewar wannan yaƙi na Sudan ya isa ya zama darasi ga 'yan ƙasar mu Najeriya, yayin da Sudanawa suka fara bore, aka haɗa kai da su wajen kifar da gwamnatin Umar al-Bashir, wanda hakan ya bayi ga ɗaure shi, ga halin da ƙasarsa ta faɗa. Irin haka ce ta faru ga Libiyawa, to fa 'yan Najeriya ma su kuka da kansu.
Yanzu abin da ya faru a Sudan, in muna ce muku ku dinga yin addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Yanzu kaman wasa-wasa, Albashir ya yi shekara sama da 30 yana shugabanci a Sudan. Shekarar da muka je Sudan, ko da muka je Sudan, kati wannan na wuta, yadda ka san ana sai da katin waya ko ina za ka je, wallahi haka za ka je a baka. In ka ga wuta ta ɗauke a inda kake, wannan katin ne ya ƙare. Kuma gwamnati sai ta yi wani abu, za ta siyo katin daga kamfanin da suke yin wutar, ita ke biyan kusan kaso 60, 'yan ƙasa su biya kaso 40 subsidy. Biredin da ake yin fulawa da shi, fulawa da ake yin biredi wannan ish ɗin, haka gwamnati ke yi. Sun tsaya sun yi ƙoƙari sai an yi taɗbiƙi na shari'ar musulunci a ƙasa. Rana ɗaya kawai fa wasu yara suka zo suka fara da sunan huriya adala, an hana su sakat a ƙasa, ƙasa babu ‘yanci ba waye. Daga nan wanda suka fara yin rubuce-rubuce a Facebook, daga nan kawai sai samari suka zo suka shiga abu. Daga nan kawai sai ƙasa ta ɗauka cewa ba a buƙatan Albashir, dole ya sauka ya bar ƙasa. Ba su kalli ni'imar da suke ciki ba. Tun da Albashir ya sauka, sojoji suka zo suka karɓi ƙasa, ƙasa ta zo ta shiga matsala. To abin da suka yi, abin da kuke gani a Sudan yana faruwa, tsokanar Allah rigima suka yi. Kuma na rantse da Allah, dama duk wanda ya tsokana Allah faɗa, ka jira ka gani zai zo kanka. A makarantun gwamnati ba kawai aka zo aka ce an soke syllabus na karantar da Ƙur'ani. Wai haka kawai, wai yara da ya kamata yaro ya taso da tunani na ƙere-ƙeren abubuwa, an zo ana bashi shafi ko rabin shafi yana hadda, yaushe zai yi tunanin ya ƙera wani abu? Ga sanan ma sun haddace Ƙur'anin, ai ba wani abu suke ɓoye, musabaka kawai suke zuwa, ba sa ƙera komai ko noti ba sa yaƙi. Motan ma mutum ya je musabaka ya ciyo, za ka ga in ya zo ko taya bai iya siyan taya, sai an bashi taya.
Wai tunda makarantu na gwamnati ne, 'ya'ya na gwamnati ce, to gwamnati tana da iko, sai dai a sama yara kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a makaranta. Ɗan wai a bashi sai ya kai shekara 18, lokacin ne yake da 'yanci, in ya ga dama ya karatun ƙur'ani, in ya ga dama kare. Duk abin da ka sani na addini ne suka zo suka fara faɗa da shi, da sunan cewa wai duniya ta ci gaba, ana ƙere-ƙere, su kuma waɗannan abubuwan na addini riko da su ya sa. Yanzu kwatsam dama Annabi ya ce wa malam tahkum a immatuhum bi kitabillahi, matuƙar shugabanni suka ƙi yin hukunci da littafin Allah, to illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum, Allah sai ya kawo rigima ya sa tsakaninsu. Yanzu kuna kallon yadda yanzu Sudan ta shiga halin da take ciki, kuma wannan fitinar da kuke gani yanzu ta fara, Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san lokacin da za ta tsaya. To yanzu ana magana tashin hankali da rigima, duk wanda ba a can yake ba to bai san me ake cewa tashin hankali ba, bai san me rigima ba. Wanda haka mutane su kiyaye Allah, wannan shine.